Ƙarshen dadiro kashi na uku.
Tunawa da maganar Daddy ya sa shi shiryawa da wuri. Bai cika mu'amala da manyan kaya ba, amma yau ya sa su. Shadda ce mai ruwan sararin samaniya, sai sheƙi take, ta sha aiki mai kyau mara hayaniya. Agogonsa mai kyau da tsada ya ɗaura a tsintsiyar hannunsa, ya ɗauki hula ita ma mai shigen aikin gaban rigarsa, sannan ya sa cover shoe fari sol, sai hanky ɗinsa shi ma fari ya sa a cikin aljihu. Kai tsaye part ɗin Mommy ya wuce. A harabar gidan ya samu Daddy da Mommy da Sadiq duka suna tsaye a gurin mota an loda kaya a boot, ga dukkan alamu shi suke jira. Sadiq na ganin sa ya ce, "Mutumi na, kayi kyau fa." Abi ya watsa masa harara yana jifansa da wani irin kallo. Babu wanda ya kula su, ma iyayen nasa ba su kula shi ba. Kasancewa Mommy yanzu ta koma ciki, ya bi bayanta da sauri. "Mommy, yunwa nake ji," ya magana a shagwaɓe. "Akwai ragowar abinci, bari na zubo maka," Mommy ta bashi amsa, ta shiga kicin ta ɗebo masa shinkafa da miya da naman rago soyayye. A compound Daddy sai faɗa yake, Mommy na jinsa ta yi shiru, dan yanzu Abi ma ya fara cin abinci. Dole sai da ya gama sannan ya kora da Maltina ya fito. Mommy ma ta bi bayansa bayan ta kulle ko'ina. Ta yi wa Indo sallama, ta ce kar ta kashe waya, ta bar ta a kunne. "Allah ya kiyaye hanya," Indo ta yi musu, dukansu suka shiga mota. Sadiq da Abi na backseat, Mommy da Daddy na gaba. Daddy ne yake driving yayin da suke hira jifa-jifa. Duk inda Sadiq ya so ya ja Abi da hira, abin ya ƙi yiwuwa saboda ya murtuke fuska kamar wanda aka aiko da ranar mutuwarsa.
Sun yi nisa sosai da Abuja, su Momi suna ta hirarsu, shi kwa chat yake da Sara, suna ta maganganun banza shi da ita. Sun yi tafiya mai nisan gaske suka iso Kano, suka ɗauki hanyar Malikawa da ke ƙauyen Kano. Ƙauye ne fa, ƙauyen ƙauye sosai, babu ginin siminti ko guda ɗaya, sannan titin nasu babu kwalta sai ƙasa. Haka ya sa Abi toshe hancinsa yana wani yamutsa fuska har suka shiga cikin asalin ƙauyen. Yara ƙanana suka hango, wasu na tsalle, wasu na ‘yar gala-gala, wasu na carafke, wasu kuma sun yi ƙungiya tare da ɗaura ƙugu za a yi dambe. Haka duk suka dinga kallon yaran duk wani iri, duk babu tsari a tare da su saboda ƙauyanci da ya ratsa jinin jikinsu. A ƙofar gidan Malam motar Daddy ta yi fakin. Ƙofar gidan akwai jaki, sannan an tara kashin saniya a gefe. Yirr, haka 'yan matan ƙauye da ƙananun yara suka biyo motar suna ta shafa ta. Haka yara suke idan suka ga mota ta shigo, kasancewa ba kasafai mota take shigo musu ƙauyen ba. Daddy ne da Mommy suka fito suna musu murmushi. Daddy kam sai da ya ɗaga musu hannu yayin da Abi da Sadiq suka fito. Shi kam Abi rufe fuskarsa da face mask ya yi, sannan ya sa farin glass a idonsa. Nan fa 'yan matan ƙauye wanda ba za su wuce shekara 12 zuwa 13 ba suka dinga kallon su. Ɗaya daga cikin 'yan matan ne ta riƙe ƙugu tare da ɗaura wani ɗan kwali a kwankwaso ta ce, "Kowa ya watse, 'yan ƙauye kawai, ehe, mu 'yan uwan babana ne. Kun yarda da labarin da na baku ko? Daman na ce muku 'yan birni za su zo, sannan har da mijin da zan aura shi ma zai zo." Ta yi magana tana yi wa yaran wani fari da idanu. Haka dai ta dinga koransu tana matsawa gurin Momi tana cewa, "Hajiya, hannu da zuwa, yauhe kika taho?" Momi ta ce, "Ke ce Habiba?" Yarinya ta ce, "Eh, ni ce Hajiya, amma ku 'yan gayu ne ko?" Abi da yake biye da su Momi shi da Sadiq sai wani girgiza kai yake yana yamutsa fuska. Har suka shiga cikin gidan. Inna tana ganin su ta washe haƙora tana musu lale marhaban. Ta yi musu masauki a ɗakinta da ya kasance babu ledar ƙasa sai daɓe, wanda shi ma da ƙasa aka yi shi. A taƙaice dai idan ka taka tsakar ɗakin duk ƙasa ne. Ɗakin yana da girma har da gado mai rumfa da rana ƙasa a gefe. Cike da karramawa ta ɗauko wasu sabbin kofunan silba a cikin kayan jerenta tun tana amarya. Ta je ta wanke, sannan ta zo ta ɗebo musu ruwa masu sanyi a randar ƙasa ta ajiye wa kowa gabansa.
Dambu take dafawa da ya ji albasa mai ganye da zogala. Ko da ta fita duba abincin, Abi tura ruwan gefe yana ciro wayarsa da take cikin aljihu. Ya gyara zamansa ya ci gaba da daddanna wayarsa. Hira Daddy suka fara yi da Mommy yana cewa, "Idan kika ga mahaifin Malam Habu da ƙanin mahaifinmu suna kama sosai. Sannan shi Malam Habu babu inda ba mu yi da shi akan ya dawo kusa da mu ba ya ƙi. Shi yasa muka ga ya dace mu daɗa jinsa a jiki." Mommy ta ce, "Kuma a haka suke jin daɗin rayuwa?" Daddy ya ce, "Waɗannan da kike gani sai sun fi mu kwanciyar hankali da zumunci." Can suka jiyo muryar Habiba na ta tsalle tana cewa, "Dambu ya sauka, alhamdulillahi, dambu ya dahu, wallahi za mu ci daɗi. Inna, ki zuba min na a faranti inda zan baje in ci in ƙohi."
Momi ta yi murmushi game da cewa, "Oh Habibu sarkin rigima." Shi fa Abi ya matsu su fita daga cikin gidan saboda wannan yarinyar gaba ɗaya duk ta bi ta cika masa kunne. Yana tsaka da tunani ta shigo, hannunta riƙe da kwano ɗan China mai murfi guda uku, ta ajiye a gaban Momi, ɗaya kuma a gaban Dadi, ɗaya kuma a gaban su Abi. A ciki yake dam, sai zuba ƙamshi yake. Ta kawo cokali da man ƙuli-ƙuli, ta yi musu murmushi ta ce, "Wallahi ku ci, girkin innata akwai daɗi." Ta yi magana tana washe haƙora. Abi ya zabga mata harara wacce ta sa ta fice daga ɗakin da sauri. Bata ce wa innata komi ba, sai ma jan abincinta da ta yi ta fara ci. Inna ta ce ta tashi ta kai musu ruwa. Tashi ta yi ta ɗebi ruwa ta jera a faranti, sannan ta kai musu. Idanunta suka sarƙe da na Abi da ya ɗago ya sake hararta. Murguɗa masa baki ta yi tare da ficewa da gudu. Su kansu ba su san me ya faru da ta fice da gudu ba. Dadi ya ce, "Bismillah, mu ci abinci. Wallahi mutanen ƙauye sun iya girki." Momi ta ce, "Ni fa yawuna har ya tsinke." Dadi ya buɗe kwanon yana bismillah ya fara ci, haka Momi. Sadiq ya ce, "Abi, bismillah, ni fa zan ci." Abi ya wani watsa masa wani mugun kallo kafin ya ce, "Akwai abinci a mota, wannan ban taɓa cin sa ba, don haka ba zan ci ba, kar ya lalata min ciki." Yayi magana ba tare da jin tsoron komi ba. Kakkaɓe jikinsa ya fita. Daga Momi har Dadi da Sadiq babu wanda ya tanka masa har ya fice. A bakin ƙofa ya same ta zaune tana saɗa hannu. Tana ganin sa ta yi wurgi da takalmi da ta ga yana ƙoƙarin sakawa. Wani banzan kallo ya mata wanda ya sa ta tashi da gudu tana cewa, "Duk na ji abin da kake faɗi." Ta murguɗa masa baki ta fice waje da gudu tana masa gwalo. Sai da ya sa takalmin Sadiq kannan ya ɗauko ƙafar takalminsa guda ɗaya, sannan ya fita zuwa mota. Yana fita ya same ta can tana tsaye ta runguma motar. Rai ɓace ya ce, "Ke, me kike a gurin motar nan?" Sai da ta murguɗa masa baki kafin ta ce, "Abin da ka zo yi." Ya zaro idanu cikin zuciyarsa yana cewa, "Babu wanda ya isa ya gaya min baƙar magana sai wannan ƙwailar yarinyar, amma zan yi maganinta." Ya ture ta gefe tare da buɗe murfin motar ya shiga back seat ba tare da ya rufe ƙofa ba. Plate ya ɗauka ya zuba abinci, ya ɗauko cokali. Tana laɓe tana kallon sa ta lallaɓa ta ƙwace plate ɗin abincin ta ruga da uban gudu. Bata zame ko ina ba sai bayan gari. Ta nemi guri ta zauna ta fara ɗura cikinta shinkafa da miya. Gani take yi zai iya zuwa ya same ta yasa ta ɗauke naman ta tura a baki tana zare idanu. Wani irin takaici da baƙin ciki ne ya mamaye zuciyarsa. Ji yake kamar ya kamo ta ya shaƙe ta ko zai samu sassauci a zuciyarsa. Dole ya sake zuba wani abincin, gashi wancan naman har biyar ya loda. A halin yanzu naman bai wuce guda biyu ba. Haka ya zuba ya ci. Sai da ya rufe ƙofa gudun kar ta sake zuwa masa, amma ya ɗau alwashin idan ya kama ta sai ya mata duka, saboda a irin wannan rashin kunyar nata ta cancanci hukunci domin bata san ko shi waye ba ne. Ya daɗe a mota bai koma ciki ba. Har waya suka yi da Sara sannan suka yi video call, ya ce yana son ganin ta babu komai a jikinta. Haka ko ta yi video call ɗin suka gama iskancin har yana lashe lips ɗinsa sannan ya ce gobe dai suna hanya. Hango su Dadi shi da Sadiq ke suna tahowa da wani dattijo suka iso gurin motar lokacin ya gama cin abinci. Dadi ne ya ƙwanƙwasa glass ɗin mota, Abi ya buɗe ya fito yana gaishe da Malam Habu cike da fara'a. Malam Habu ya amsa yana cewa, "Shi ne ɗan namu?" Dadi ya dariya ce, "Shi ne, ka gan shi nan. Kwanan nan zai dinga zuwa muku ko da wani lokaci." Malam Habu ya ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Bari mu yi sallah sai mu gabatar da abin da ya kawo mu." Cewar Dadi. Kai tsaye dukansu suka wuce masallaci. Bayan an idar da sallah sun yi addu'o'i sannan suka fita zuwa gida. Dama Malam Habu ya sanarwa da 'yan uwansa na ƙauye da na kusa duka suka iso gida aka taru. Dadi ya ba da dukiyar aure a take a gurin suka tabbatar da komi da komi har da sa rana wata ɗaya duka aka saka. Kowa sai sanya wa Dadi albarka suke, suna cewa zai ƙarfafa zumunci sosai. Sadiq da Abi a mota suka tsaya, sai yanzu ya sake tabbatar da gaske maganar Dadi da Momi suke gaya masa. A ce kamar shi namiji mai aji da naira ya auri 'yar ƙauye wacce kanta ma bata sani ba bare ta san nasa. Ciza lips ɗinsa yayi da ƙarfi, hawaye na wanke masa fuska. Da sauri Sadiq ya jijjiga shi cikin tsoro yake, "Me haka Abi? Kana nufin ba za ka iya iyayenka biyayya ba kenan? Wala Allah wannan auren da suke sanya maka ya kasance abin alfahari gare ka?" Abi na kuka ya ce, "Sadiq, bana son ta, bana ƙaunarta, wanda yake son ta ma ina iya tsanarsa." Yi magana idanunsa sun yi jajir. Damtsen hannunsa duk sun ƙara murɗewa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Sadiq ya ambata yana kallon Abi ido cikin ido. Tabbas ya gano asalin tsanar yarinyar a tare da shi, amma babu inda zai yi tunda su Dadi sun gama komi. Yo shi waye ma? Yaron abokin Dadi ne, babu ruwansa da zai tsunduma kansa cikin wannan cakwakiyar. Gara dai a yi ta bawa Abi haƙuri
Har zuwa lokacin da zai sauko daga wannan tsatstsauran ra'ayin nasa. Sun jima a mota har aka kira sallar Magrib suka fita masallaci, bayan an idar suka dawo. Momi ko tana ɗakin Inna suna ta shan hira kasancewa ba ta da duhun kai. Habiba ko tun da aka yi sallar isha'i ta wuce inda suke kwana da yaran maƙwabtansu. Dadi yana tare da Malam Habu suna ta hirar zumunci. Malam Habu ya ce, "Ni ban ga yaranka sun shigo ba ne. Ai ya kamata su zo su ci tuwo." Dadi ya ce, "Ai ko ina ga dai suna mota ne, amma bari in duba su." Dadi ya sa takalmi ya fita zuwa inda motarsa take a fake. AB na ganin sa ya saurin buɗe murfin motar yana kallon Dadi, "Ku fito ku zo ku ci abinci mana, sannan an samar muku ɗakin da za ku kwana." Dadi ya yi magana yana kallon Sadiq cike da girmamawa. Sadiq ya ce, "Insha Allahu Dadi, ga mu nan zuwa." Da ƙyar Sadiq ya dinga magiya akan AB ya fito, sannan ya fito. Suka shiga cikin gidan hannunsa riƙe da Nutri Milk. Ko da suka shigo, Malam Habu ne ya raka su ɗakin da za su kwana, sannan ya nuna musu abinci a nan ɗakin. Godiya Sadiq ya masa suka shiga. A saman katifa Sadiq ya zauna tare da AB, "Bismillah." Shi ma zama yi. Kwata-kwata ɗakin bai masa ba saboda duk ƙasa ne, gashi windunan a buɗe, duk sauro sai kuka suke. Wani almajiri ne ya bara, AB ya ƙwala masa kira ya zo da sauri. Sadiq ya ce ya shigo. Bayan ya shigo suka tambaye sa, "Nan ba a sayar da maganin sauro?" Almajiri ya ce, "Tab, babu shago a nan."